العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
نعم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. قال المؤلف رحمه الله تعالى. Ko muna godiya ga Allah da ya kamu domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, talhisu sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha, na Sheikhul Islam Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Wanda yau muna 4 ga watan Sha'ban, shekara ta 1442 Hijiriya, wanda ya daidai da 17 ga watan uku, shekara ta 2021 Nasraniya. Za mu tashi in Allah da cikin wannan littafi mai albarka, Aljahu wal Isra'u bil Qira'ati. Malam ya ce mana zai bayani akan hukuncin bayyana karatu da ɓoye karatu. Mai hukuncin su? Malam ya ce wa yajaru bil qira'ati fi salati subhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana karatu a sallah ta asuba gaba ɗaya, raka'a ta ɗaya da ta biyu. Ko me sallah ya bayyana karatu a raka'a ta ɗaya da ta biyu a sallah asuba. Yace wal juma'ati, da sallah ta juma'a, sallar juma'a shi ma raka'a ta ɗaya da ta biyu da ana bayyana karatu. Wal idaini, da sallah ta idi ita ma ana bayyana karatu. Wal istisqa'i, da sallah ta nema ruwa, saukar ruwa ko ta fari. Wal kusufi, da sallah ta zazzaɓin rana ko wata. Wal ulayayn min salati al-maghrib wal isha, da raka'a ta ɗaya da ta biyu a sallar magriba da ta isha da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana karatu. Malai ya ce wa yusiru biha fi salati adh-dhuhr, yana ɓoye karatu a cikin sallah ta azhar gaba ɗayanta, tun daga ta ɗaya har ta ƙarshe da ɓoye karatu ake. Wal asri, da sallar la'asar, fi thalithati min salati al-maghrib wa fi thalithati min salati al-maghrib. Haka nan a raka'a ta uku ta sallah ta magriba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɓoye karatu. Wal ukhrayayn min salati al-isha'i, haka nan raka'o'i biyu na ƙarshe na sallar isha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan ma yana ne yana ɓoye karatu. Ana gane ko? Yace wa yajuzu lil imami an yusmi'ahumul ayata ahyanan, ya halatta liman ya jiyar da mamu wata aya wani lokaci ta bayyana fi salati sirriya, a sallah ta me ta sirri, kamar zai yi azhar da la'asar. Oi, Allahu akbar, maliki yawmiddin, sirat alladhina an'amta alaihim, an gane, wa zaitun, laqad khalaqna al-insana fi ahsani, an gane haka. Manufa ayoyi zai kasance ba a jere ba, wani lokacin kuma wani yanki na aya, rabbil alamin, maliki yawmiddin, haka sai ka ji haka. Amma wala dalin banda jalili la bayyana ta, an gane ko, na bayyana ta a sirriya ba laifi. Ghairil maghdubi alaihim, sai ka ɓoye wala dalin, wannan ba laifi. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yana yi kamar yadda muka karanta cewa kana yusmi'una al-ayata ahyanan, ko hadisi ne sai ana je da mu wani lokaci aya a sallah ta sirriya, wani lokaci kamar sallar isha, wani ma a lokacin da zai san ana yin karatu. In ba haka ba sai ga kawai liman ɗan yana hankali ne, in ya zo ya zauna ya jima ya gama tunanin sai tafi ku. Eh, shi yasa ko yara za ka ji suna cewa a sallar da ba a karatu in suna magana, saboda tunaninsu ba a cewa komai, shiru kawai ake. An gane? Na'am.
Sai ce wa ammal witru, amma wutri, mala ya ce salatu wa salatul layli da sallah me ce wutri? Abin da ba zai rabu biyu ba, duk ma gana ɗaya mara abin da ba zai rabu biyu duk ɗaya ke da ko. Amma me wutiri ka dama iya mai na abin da ake nufi da wutiri, ko raka 11 za ka yi sunanta wutiri, an gane? Amma ko raka ɗaya za ka yi tun daga ɗaya zuwa waccan. Mu da wasu muna cewa shafa'i da wutiri ko, amma duk wutiri sunanta. Na ya ce yana me wa amma witru, amma kaga wutiri wa salatul layl da sallar dare, me yasa ya bambance su? Saboda wani na iya yin wutiri bayan sallar isha kamar yanzu, sannan da dare tashi sallar dare ko? Yace ya halatta ba laifi. Yace fa yasu fiya taratan, wani lokaci yana ne yana sirrantawa ya ɓoye, wa ya jaru taratan, wani lokacin kuma yana bayyana karatu. Wa ya tawassata fi rafi'i sauti manufa taratan, wani lokacin kuma yana ne bal mafi galibin lokaci yana tawassut, ba ya ɗaga murya zai karatu. Alhamdulillah, yanda koma waye zo wuce sai ya jiyo ka, an gane? Ana son ɓoyewa ya kasance za ka yi da alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, kai da ɗanɗan gefen ka zai iya ci, amma wanda yake nesa a wani lokaci annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gida sai tafi gidan Abubakar da daddare, sai je yana karatu alqur'ani, sai kasa kunne sosai. Ya zo gidan Umar sai ji tun daga waje, sai da gari ya ce kai Abubakar ɗan ƙara, kai kuma yi ƙasa. An gane ko wanda aka daidaita shi. To wannan shine ana son karatun a bayyana shi, saboda ka san bayyanar da karatu ya kasance an makwabtar ka abubuwa ya zaka cutar da su ba daidai ba. An gane? A ce aiwa da kwai sallah. To wani sai sallah amma yana cutar da mu ai. Mu muna son yin bacci, mu ma sallan nan ai muna yi dai, ai waye sai kaga sai dawo cutarwa ko. To da aka yi mutawassit. Kuma ka sani fa'ida ta gaba, nan sallallahu alaihi wasallam ya ce mai bayyana sadaka kamar mai bayyana alqur'ani, manufa duk ɗaya suke na me, ba za a ce duk sun yi ba, ba za a ce kuma sun yi ikhlasi ba, riya tana iya shiga ta ɓata aiki. Sai wani ya zo kana ƙofa gida, wace ne wasu to wato shi ne bayan Allah, ahlullah ahlullah, sai ga tun kana sai ga kuma fa haka ne ba. To tun kana abun nan kana kaga waɗannan ko fitina fitina, sai kuma ka da kana a haka ne, in zai wuce bai ta Allah ba sai ka ce kuma bai faru ba a yabe ka ba ko. To yanzu ka dawo daina yi dan Allah. Sai sa ake so ka ɓoye ka ta alƙur'anin ka. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku yana karatun alƙur'ani ko yana sallah, hakika shi yana gana da ubangijinsa, kada ya cutar da wani. Da haka ya hana wani ya bayyana karatu akan wani. Yanzu da za a yi karatu a nan, wani na can, wani na a kawo na wani ya shiga, kowa ya jiyar da kansa. Wannan shine daidai, shine sunna. Na mala ya ce tartilul qur'an, karatu alqur'ani. Yace wa sunna, ita sunna ayyurattilal qur'ana tartila, shine karanta alqur'ani karantawa daki daki ko. Yace la hazzan wala ajlatan, ba yi aslo ba ko tangimi. Na ga wani bala'ai wadda hayayi ba jan numfashi ni in ne wani ai sai na mutu ina ji kuma a hankali. Alfa ya da ya yi Allah ya kare ga shi bid'a, ga kuma abu na biyu wannan ana yi sai ga wahala, daman bid'a tana da wahala, ga shi kuma dama abu ne na burgewa, ba ma Allah subhanahu wataala a cikin wannan abu. Daman magabata san hana ko.
To amma tare da haka wahala ta iya. Na ga wani a wata ƙasa ta Adamawa, saboda da su Indiya ne, wani shi ma ya zo ya yi wadda kuma sautin a hankali yake tafiya, amma sai da ya kammala, yana kammala aka yi tsalle aka yi kansa ana shafa albarka. Wani ya yi so ya yi bida kowa zuwa na shafa albarka a jikinsa. Kaga wannan ke nuna cewa jahilcin mu yayi yawa musulmai, da aka jau sai mun gyara. Wala adila, haka nan kada ya da gaggawa limamu da alawalawalawalawalawalin amin. Wani lokaci kamar mai jan musalla asuba a nan wani lokaci ko ummun makara sai daga duk surar da ya jawo ta sai daga ji ta an zo ƙarshe kai mamaki ya aka haka.
Kuma duk lokacin su sun kasa gane, duk lokacin da ya ja sallah sai mutane da yawa su rasa.
Sai su ba ruwansu, wanda ya zo shi daɗi yake ji, ai ya riga ya idar da sallah, to shi na ruwansu na wanda bai samu ba shi ne. To don haka da akwai matsala sosai. Ni ma yi kwanaki sai kira na haddace wai sana jan sallah asuba, na ce eh haka za mu ja, haka ya tabbata, haka ma muna raga, amma ba za a gyara ba. Kamar na ce ai haka dai sunna, ai ba musu zan na ce ni ma ai ba musu nake da kai. To mala aban magana, aban magana, na ce to abata, amma haka za mu yi sallah. An gani shi ma so yake ina ji na da mu dawo karatu irin nan. Allahu akbar kawai sai ka ce wanda za a tada alƙiyama ba ka Allah ke
Allah.
Mala ya ce bal qira'atun mufassaratun harfan harfan, zai dinga karatu mufassaratan me wacce kamar kana jinta zai dinga ma'anarta tana zuwa ma a ƙwaƙwalwa harafi harafi. Alhamdulillahi rabbil alamin, kaga a hankali ko in dai ka sa alqur'ani to ka sa wannan na kama na musabaka ko. Kaga irin wannan irin karatun abin nan kenan matsawar da ake ta ko sai ga wani ya ja ka sallah ya ma wannan karatun kama a gama fatiha ma aiki an yi da yawa. To ba wannan ba mutawassit, sai dai yan sautin mutum aka yake. To ya ce wa yuzayyinu alqur'ana bi sautihi, yani ya ƙawata alqur'ani da sautinsa, ya ƙawata kada ya ƙawata alqur'ani da sautinka, shine abin da ake buƙata. Mala ya ce wa yataghanna bihi fi hudud al-ahkam al-ma'rufa inda ahli al-ilm bit-tajwid. Yace haka nan yataghanna, ya rera shi, shine yataghanna, an gane, ya rera shi fi hudud al-ahkam al-ma'rufa, a haddi iyakokin hukunce-hukunce sanannu inda ahli al-ilmi bit-tajwid, a wajen malamai na tajwid. Manufa ya kasance me ya wajen madda kai madda, wajen gunna kai gunna, wajen wa menene ikhfa'i ya ikhfa'i, wajen ighlabi, wajen izhar, manufa duk kai. Mala ya ce wala, amma me hukuncin sa? Dole ne, mustahabi ne, mustahabi ne, wanda baya yi ya ba mu abu mustahabi, an gane. Amma ba wai yana nuna cewa sallarsa ba ta babu ita ko dole ne sai an yi ba. Mala ya ce wala yataghanna bihi ala al-alhan al-mubtadi'a mubtada'a, kada yi karata alqur'ani ya rera shi da alhan na wanda aka kirkira, kamar irin karatun Abdul Basit Abdul Samad na Tangini, an gane, alhamdulillah, kaji fa wala sai ga sani bai iya ba, shi yasa ba zan iya na nan fashin ai sai ka gama ka ja mai yawa sai ka fara, an gane. Anan ka gama sai ka Allah an ga sallah ba sannan ne kuma har da tafi da kabbara, wasu na tafi wasu na kabbara, kai ka san ba alqur'ani daidai ba ne. Wala ala alqawanin almusiqiyya, ba kamar yadda wasu suke karatu a bisa ƙa'idodi na Waƙa ba za ka ji wani muslimatin muminatin qalitatin, wala ne wala ya waƙa yake ba Qur'ani yake ko ba a je irin su ba gwasu. To wala biɗa ne, ba halaka, ba halaka. Ka karatu yadda ake karatu, kakai a hankali, ka kuma ka dawa. Wani za ga na ga 'yan islamiyya masu fara wani lokacin sai shiga wani yara, ai sai ana musu haka suke abin nan, sai ce idza da anasrullahi wal fata, sai gaba ke ba wani hada yan rawa, sai ga yaran su ma ai wai nan da nan san iya, ai wai yara sai ana musu haka. Sahabbai yara suna yara da aka yi wasu aka yi iya alqur'ani tabi'ai, sai yau kai ne zaka zo da wata sabuwar hanya ta haddace alqur'ani, wannan ba daidai ba ce. An gane? Kenan nan malam ya mana bayanai na a kusan wannan baban na bayyana da ɓoye karatu, ya bayyana mana inda ake bayyanawa da inda ake ɓoye. Amma menene hukuncin wanda ya bayyana karatu inda ake ɓoyewa? Kamar ya zo sallar azhar sai ya bayyana Fatiha gaba ɗayanta, gaba ɗayanta, me zai me yayi tukunna, ƙari ko rage? Na ya yi ƙari. Me yasa muka ce ya yi ƙari? Ai Fatihar dama za a karanta, amma ɓoye ta za a yi, bayyana ta ƙari. An gane? To me zai sujada? Zai sujada ba a kenan ko? Wanda kuma ya ɓoye ba, shi ya yi rage, shi kuma zai mai sujada kabli. Wasu malaman kuma sun ce babu laifi a kansa gaba ɗaya, amma wallahi alam magana ta farko ita ce mafi daidai. Zai
Amma wanda ya fara
wanda bai wannan kamar wannan hadisin da muka ne, yusmi'un al-ayata ahyana, ya dan fara aka ce subhanallah ya janye, ba wani abu. Shi yasa ko mai ahlari ya ce aya biyu ko uku ba laifi ko ya ce ba abin da mutum zai.
Ya yi wannan a sujada haka a raka'a ta farko, ya yi sujada ta farko da to tashi ya kamata ya ɗan zauna, za ka ɗan mai subhanallah ya tashi. Misali zai yi sujada a gaban ko da ba akwai wannan zaman na wannan.
Wani mutum ne zai miƙe, bai ne jilsatul istiraha ba, ya zo na aka yi subhanallah sai miƙe, yaya hukuncinsa? Zai yi sujjada a matsayin yayi ragi ko kuma yaya zai? An gane? To ya danganta. Idan ya kasance a daman ba jalsatul istiraha, yau nan zaman da zumma cewa ya yi tsammanin an yi raka'a biyu ne alhalin ɗaya akai, ko an yi huɗu ne alhalin uku akai, sannan ya zauna aka yi mai subhanallah, to wannan zai yi kabli, zai yi kabli. An gane? Amma in yana yi, in yana jilsatul istiraha ya zauna zai miƙe aka mai wannan, to ba abin da zai daman yana yi. Sannan in yana yi ya zauna da niyyar tahiya ya zata biyu aka yi dai ko hudun, shi ma duk ɗaya suke da na farko, zai sujjada.
Wanda ya samu magariba ya samu raka'a ƙarshe.
Eh. Na.
Wanda ya samu magariba raka'a ƙarshe. Da ya tashi da ya kawo raka'a farko ne ko zauna ya tsaya, sai ya kawo biyun kawai a jere.
To ya danganta. Wanda ya samu magariba raka ɗaya ya zo a raka zai yi biyu ɗaya ɗaya kenan, ɗaya ya tahiya, ɗaya ya tahiya ya sallama, sai kawai ya miƙe ya yi su gaba ɗaya. To a wannan halin abin da yake a kansa ɗaya cikin biyu ne. Shin ya sani? In yana sane ne kawai shi tsaya ya gama gaba ɗaya, ba sai ya wancan zama, kawai ya haɗe ya yi zama kawai ɗaya ya sallama, wannan sallarsa ta ɓaci. Kamar sallu kama ra'aytu muni usalli. An gane? Abda'u bima ba da Allahu bihi. An gane? Da haka sallarsa mafi ingancin malamai ta inganta, ya yi daidai da ta lalace, ya yi daidai da wanda kawai ya ce a to ai zaman tahiyyar farko ai sunna ne, to kawai shi ba zai ba, sauri yake kawai ya hudunsa ya zaman tahiyya, ya yi kabli, ya yi sallamarsa.
Sauri yake, shi ma bai da sallah. An gane? Shi ma bai da sallah. Amma idan ya kasance yayi bisa mantuwa ne, to sai ya kabli domin yayi ragi ko? Idan kuma yayi bisa jahilci ne, to ɗaya cikin biyu. In ya da halin tambaya bai yi tambaya ba, ba shi da sallah. Da halin ya koya ko ya tambaya duk bai yi ba, to wannan ba shi da sallah. Ko kuma ba halin wannan saboda ya tashi ba malamai a wajen da wasu ababe, to wannan sallarsa tana nan Allah ya an gane? Wannan shi ne wallahi.
Daga kabili ko ba ya same shi kawai shi daga ya tashi sai ya huce sallan gaba ki ɗaya ya kawo kuma sun
Wannan kaga shi ma jahilci ne, dama matsalar jahilci kenan. Kabli ta same shi ba a bai san me zai ba, kawai sai assalamu alaikum, Allahu akbar, Allahu akbar, ya sabuwa tare da sallama. Kaga wannan ya nuna jahilcin nasa, shedan yana wasa da shi yanda ya so ko. Daga wannan cikin tsoron Allah zai ya koya, domin yana daga cikin abinda Malam Muhammad bin Abdullah ya kawo mana masu ayyarda shine al-irad an dinillah, la yata'allamu wala ya'malu bihi bal wala yas'al ma ko muqara masa. Shi bai koya ba, bai yi aiki da daman bai koya ba, ya za a yi aiki? An gane? Bai koya ba, bai tambaya ba, ya zai yi aiki? Wannan yana daga cikin abin da ke sanya mutum ya zama arne bayan musulmi ne. Ta yaya yanzu ni ɗin nan zan fara kasuwanci na waya, sai daga da Allah waye mai sai da waya, sai na zo na same ka mu zauna ko kai mun bayani, na ce na gane, amma nawa zan biya wata ɗaya biyu na koyi yanda na san farashi da wanda za a siya a wajensu da menene. A haka ake ko ya ce kaza za ka biya, a jinga ka zo, sai ka gama ƙwarewa sai ka zo ka buɗe. Don duniya ce shi yasa kai go wannan process ɗin, amma addini kowa ya iya, ba zai tambaya ba, ko bai dawa na ya fi sani ba. In an jima wani yi wata oda mai kyau, kai ma kana da kuɗi kana so ka yi yafi naka, ka zo ku gaisa, sai da Allah ina so ne irin wannan odar taka, yanzu yaya za a yi? Dan Allah ko za ka haɗa ni da wanda kaga kenan kullum kana kwaɗayin yanda za ka ci gaba a hali na duniya, to ya hali na addinin ka kuma. Wannan na nuna cewa addinin ka ɗauke shi ba shi da ƙima kwata-kwata. Da haka wannan zai iya sanya mutum ya kafarta ya ba addinin musulunci. Don haka koyon ilimi imani ne, kuma shine abin da ya dace mu sake zage dantse wajen koyansa, domin rayuwar mu ce gaba ɗaya da ilimi ake rayuwa. In babu ilimi ba rayuwa. An gane? Wannan shine na'am.
Waɗanda suke sujudan nan ba wanda sai ya tashi, to misali sai bayan sun yi haka abin an da malami sai suka yi fatawa aka ba su wannan, shin za su sake sallah ne ko kuma?
Malamai suna da saɓani, suna da saɓani. Wasu suka ce wanda ƙabli ta same shi bai yi ba, su bai da sallah, saboda ai ƙabli tana da alaƙa da sallarsa a cikin sallah. An gane? Saboda haka suka ce ba shi da wannan sallah kwata-kwata. Wasu malaman kuma suka ce a zai yi ba'adi maimakon ƙabla. An gane? Zai yi ba'adi.
Kenan masu saɓani kenan malam da aka yi, in ƙabli ta kama ga ko ba a duk wanda ka yi kawai.
Eh, shine magana ta uku, wanda suka ce kowace kai babu laifi, ya wadatar.
Ya isa.
Wala alam, abin da dalilai suka zo a kansa suka fi ƙarfi a kai shine ƙari ana yin kabli, ragi ana yin ba'adi. A ƙari ana yin ba'adi kai, ragi ana yin kabli. An gane? Wannan shine abin da dalilai suka fi ƙarfi a kai. Amma mun karanta wasu hadisan da an yi ragi a nan sallallahu alaihi wasallam ya ba'adi kuma ko? Amma shi yasa muka ce abin da ya fi zuwa cikin dalilai masu ƙarfi. Amma da mutum zai wannan ko ya wancan, Allah da babu laifi, babu laifi a kai. Amma kan mu dinga wasa da irin waɗannan, mace ai kowanne ma kai kawai shi kenan. Kamar yadda wani a ya littafi mai suna If'al Wala Haraj, Salman al-Auda. Saboda me? Saboda waya a hajjin bankwana annabi sallallahu alaihi wasallam Ana tambayarsa, na yi kaza kafin ne kaza, sai ta ifal wala haraj, na yi kaza a ranar ba abin da aka tambaye shi wanda aka gabatar da shi wanda dace a jinkirta shi, ko aka jinkirta shi dace a gabatar da shi, ba sai ya ce if'al wala haraj. Da aka yi sanya wannan littafin nasa ya ta kawo abubuwa kawai if'al wala haraj kawai.
Kowa ka kashe ma.
Ko ma menene if'al wala haraj. Don haka ya zo da abubuwa wanda suka kasance na maza ba sabatila masu ɗimbin yawa, wanda fita ne daga sunna da karkata daga sunna ɗin. Na'am, sai alfatu alal imam, anan za mu tsaya mun yi. Shine alfatu alal imam me kenan? Cin gyaran liman. Cin gyaran liman. Liman in yayi kuskure sai a ci gyaran. Yace wa yushra'u lil muqtadi ay yataqassada al fatha ala al imam idza utija alayhi fil qira'a. Yace an halattawa mamu kenan mai yin biyayya ga liman da ya nufaci gyara liman karatu idan ya samu me ya samu kuskure a cikin karatunsa. Wasu malaman manufa idan ya cije, yanzu na ce sa'ala sa'ilun bi azabin waqi', sai na cije ne shiru, sai ka ce lil kafirina, ka faɗa fa sosai da zan ba sai an faɗa. To ni ba wanda ne ko na ja na shi ha sai ki hada baki a lil kafirina laysa lahu dafi, sai ka ba an gane wannan shine. In kai karatu mai yawa an rikitar da kai, ya halatta ka tafi ko in kai kaɗan kuma ka cika ka kamo wata, an gane? To wannan shine. Amma mu kula, yana daga cikin ladabin da malamai suke kawo, sai liman ya yi shiru. Yanzu na ce sa'ala sa'ilun bi azabin waqi', sai na manta sa'ala sa'ilun bi azabin waqi', malafa ina ta ganin cewa zan iya wuce, ina ganin cinta sa'ala sa'ilun bi azabin waqi', sai ku bani sai na gaji ba zai iya wucewa ba, dole na da shiru, sai a ce lil kafirin. Amma ana ta sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' lil kafirin, tarifa tarifa wani wajen ma sai ja ma me wata sura. Wannan nan ina jan wailul lil mutaffifin sallah asuba, ina zuwa innal abrara lafi na'im, kaga alal ara'ika wa innal fujara in shiqaqa ne ko sai kawai sai tayi ya zo mun sai na da sai wa innal fujara, kaga ya fitar da ni daga sura ko sai kaga wani rikitacce ni ga inda ba nake shi kuma garin cin gyara zai fitar ma da ni daga sura gaba ɗaya ya wulla da wani wajen ina gaba na tashi na ɗora inda na ɗa. To haka don haka in shi liman yana da ganin cewa yanda ya faɗa daidai ne tsora a kai kawai, kada ya tsaya sauraron wani mamu ya kammala sallarsa akan haka. An gane ko? Shi yasa ko yanzu na yi raka uku, na yi raka uku, na zauna zaman tahiya, mutane subhanallah subhanallah, yaƙini na ya bani huɗu nai, ba zan biye musu ba, zama zai magama tahiya na sallama, na ce me na subhanallah huɗu nai, a ce uku kai huɗu nai, sai in kaga an ma rinjaye sai ka ce to Allahu akbar, an gane, sai a ƙara ɗa. Amma shi liman a bisa yaƙininsa yake tsaya yaƙininsa, an gane. In kuma mutaraddid ne sai tashi. Shi ma mu da saɓanin malamai, kamar da mai ahalar ya kawo, a mai ahalar ya kawo ƙarshe shi abin da ya kawo ya ce idan misali liman ya yi raka uku ya zauna, ya ce wanda ya tabbatar da uku akai kada ya zauna tare da shi, ya miƙe. Wanda shi kuma yake shakka ko shi ma yana ganin huɗu akai ya zauna tare da liman. Ya ce wanda yake ganin cewa sallar bata cika ba ya zauna, Tare da liman, ya ce sallarsa ta ɓaci. Ya ce wanda kuma yake ganin ta cika ya miƙe, shi ma sallarsa ta ɓaci. Ka gane? To wasu malaman suka tafi a an kai mai kawai Allah subhanallah subhanallah yaki yanda dole ka bi masa biyayya. Yasa in ya gama sai a tattauna. Sun gaba hujja da hadisi na Zulyadain ko?
Na'am.
Ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallama, suka yi sallama, sai suka yi mai tambaya can a rage sallah ne ko kuma kayan mantuwa ne? Ya ce duk biyun ba su kasance ba, har da ƙarshe tabbatar ya yi mantuwa ne, miƙe ya ƙara raka'a biyu. Ina fata an gane. Almuhim dai alfatahu ala al-imam, sai liman ya buƙaci a yi masa gyara. In bai buƙata ba, na Na wanda ya kawo ijtihadi ne da tattauna akan mas'alar sosai, amma abin da ya ba in liman subhanallah subhanallah ya ki ya doge, kai ma bi shi.
Zai da ni aka da ya kawo. Sai na
An gane? Ku bi shi gaba ɗaya, saboda inna ma ju'ila al-imam li yutamma bihi fala takhtalifu alai. Kada ya zauna kai kuma ka miƙe, a zauna tare da shi, in ya gama sai a gyara sallah. Tunda ko ka miƙe yanzu in ya sallama ba ci gaba za ka yi ba, zance sai an tattauna da shi na nan sallai miƙe kammala muku sallah ko to yi masa biyayya a nan wajen. Wannan shi ne Allah.
Wannan ya kawo ƙa'ida ke na al-yaqin.
Na'am, al-yaqin la yazulu bi shakk. Na'am.
Ayi kuma sai shi imam bayan ka sai ya tashi wannan sai dawowa sai sallama. To shi da aka tambaye shi dalilin ce yanzu so za mu shi riga bar kasa kuma biyar ya tashi raka.
To kaji
Rasa kada ba zai.
A da nan ne?
A sun kabi da
Wai liman ne an yi raka a huɗu ko a malikiya ba nan an yi raka a huɗu, sai liman ya miƙe subhanallah subhanallah, sai miƙe sai da ya kai biyar ɗansa da ya idan aka ce aka makalla ya haka, sai ce ai saboda gwiwoyinsa sun rabu da ƙasa da haka ba zai dawo ba. Wannan alama zance a
Kai ƙarshe.
An gane? Kuma zaman tahiya na biyu rukuni ne, ya za a iya tafi daga rukuni ya bashi? An gane? Saboda haka ana ma tambayi da hawo ka zauna, ko da ka miƙe gaba ɗaya dawa za ka yi ka zauna a gama tahiya. Sannan wannan me kai rage ko ƙari? Na ƙari kai, tunda sallar ta cika, miƙewar da kai shine kai ƙari, sai kai baɗi.
Kare.
An gane ko? Amma yin hakan yana nuna jahilcin shi libaba. An gane? Wannan jahilci ne, amma babu wannan a malikiya.
Ni ma ba Ni ban tashi ba sai na zauna na sallah.
Eh, wanda
Na zauna na jira shi da yi na da yake raka.
Wanda ya zauna shi ma da akwai saɓani. Bin Baz da Ibn Usaymin sun ce kada ya bi shi, amma al-Imam al-Albani ya ce dole ka bi shi. An gane? Ya ce shugaba ne, tunda ya tafi dole yi haƙuri bi shi a kammala, sannan a masa gyara. An gane? Sai kuma su suna gana a tunda ya saba Allah, ai shugaba ne, ba laifi a masa khuruji. An gane? A ki masa biyayya a wannan wajen tunda ya saba Allah, ba biyayya ga wanda ya saba Allah da manzansa, shi ya saba, saboda haka a zauna. Wanda magana mafi inganci, wallahi alam, yi zaman ka, shi ya gama yawon sai dawo ya sallama, sai ku sallama tare da shi, sai ya gaya masa, sai ya muku ba a gaba ɗayan ku. Allah alam.